Musulmi ba zai haka sai dai ya wurin sojoji. Amma kuma wa qatilul mushrikina kafatan kama me qatilul, ba za mu taba muku civilians ba. Amma in ya zama yaƙin kuna taba muna civilians don mu ga mutane ga sunan jarha wa qatla ya karya zukatanmu, in ya zama haka ne sai mu yi muku bi mithil. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bi mithli ma i'tada alaikum, sai mu musu i'tida kamar da suka yi. Amma dai aslan kamu yaƙi civilians. Sannan yanzu ko Isra'il ba ku ganin civilians in suwa suna son aikin? Ba sa so, ‘yan kaɗan ne ke so. Yaƙi ne mutane ba su gane ba. Amerika ce da Ingila, Amerika da Ingila suke da maslaha a Middle East. Su kuma sai suka yi wayo suka saka Yahudawa gaba. Amma ba Yahudi bai da wani ƙarfi. Duribat alaihim dhillatu aina ma thiqifu illa bi hablin min Allah wa hablin min nas. In ka gansu da wani suna tabuka wani abu, to bayan su akwai mai mutane, sannan kuma bayan su akwai Allah. Allah na taimakon su. Saboda haka in muna yaƙin Yahudu muna da abun ƙetarewa guda biyu. Na farko mutane, in suna da alliance da America, sai mu ce wace ce kishiyar America? Rasha da me? Da China. Sai mu yi ƙwaƙwarin alliance da su. Sai mu North Korea. In Yahudu sun yi America kuma suna yaƙin mu, sai mu ma mu yi alliance da mai kishiyarsu da wasu mutanen. Sannan kuma Yahudu, kada mu yadda imanin Yahudu da kusantansu zuwa ga Allah ya fi namu, domin in hannasu ya fi namu Allah zai ba su, wallahi su azabta mu. Yau Isra'il ƙasa ce ta Yahudu, ta Bani Isra'il, kuma duk inda kake duniya Bani Isra'il ka zo ƙasar ka ce. Yau wace ƙasa ce ƙasar musulmi? Kai, wannan ƙasar Balarabin Sa'udi ne. Ba ka ji an ce as-Sa'udiyya al-Arabiyya, ƙabilanci. Ko can aka haife ka ba ka da takarda. To ya za a yi Saudiya Arabia da Isra'il su yi yaƙi, wa zai cinye? Isra'il za ta cinye. Domin Allah a baki ne ha harshe. Kuma an zo duniya, in ka tambayi Saudi Arabia, ka tambayi Misra, ka tambayi Egypt, ka tambayi Pakistan, ka tambayi Iran, ka tambayi waye ba ku ƙasa, sai su ce a United States Charter, United States ne ta yanka muna wurin nan ko? In ka tambayi Isra'il, je ka tambayi Netanyahu ka ji waye ba ku Isra'il, zai ce Allah ya ba mu. Lokacin da aka mance da Allah ba a ambata shi, kuma Ubangiji fa yana son ambata. In ka ambaci Ubangiji cikin mutane, zai ambace ka cikin jama'ar da ta fi taka alheri. Isra'il ne suka ce Allah na nan kuma Allah ya ba mu ƙasa. Mu lokacin muna jin kunyan mu ce akwai Ubangiji, su kuma sun ce akwai, har ya ba su ƙasa. Jiya muke magana a fiƙihu, aka ce in mutum ya ce ya ba da sadaki ƙasa mai nisa mai tsanani ko, aka ce ba a yadda ba ko? Domin in ka ba ta yaushe za ta je ta samu. Haka ba da Khurasan, ƙasar Afghanistan, kai kuma miji mata na Andalus. Don ce da ƙasar musulmi daga Andalus har Khurasan country ɗaya ne, ba visa, inda kai musulmi ne, Darul Islam. Randa ina son ga muku, wallahi na rantsi da Allah kuma da Qur'ani zan rantsi da Allah, wallahi lau musulmi suna ala ahadin rasul wa sahaba cewa tun daga Morocco har Afghanistan ƙasa ɗaya ce ta musulmi. Yau innan kun ga yadda gishiri ke narkewa cikin ruwa, haka Isra'il za ta narke. Ba ma haka ba, America za ta narke. Bari ba ku wani abu da ke faruwa yanzu. Ku yi hankuri, duk yana cikin fikihu le tafaqahu. Mun fahimta mana kawai sai mun karanta nassi ba ma fahimta. Iran ta kai wa Isra'il hari. Isra'il ta ce za ta rama don kada a gane cewa tana da rauni, za ta rama, sai ta kai hari, ita ma ta rama ko? Amma ita ma da ta rama yanzu nan ta je wurin da sojoji suke kawai. Kun ga an fara koya musu al'adan cewa a taɓa soja amma kada a taɓa wa. Ba wai sun yi shi ne wai don suna son civilians ɗin ba ne. Sun kai hari wurin sojoji amma ba su kai hari wurin matatan mai ba, ba su kai hari wurin nukiliya ba. Domin sun san wannan in an taɓa tsuntsun da jawo ruwa, mai ake cewa? Shi ruwa kan doka. Ba wai abin da yake faruwa shine Amerika tana tsotse man ƙasashen Larabawa na Khalij, tana tsotse man su. Iran ta ce in kun taɓa mai na zan taɓa manku. Kun fahimta? Don ka a taɓa man sun nan, shi yasa yanzu yaƙin sai dai a taɓa wurin soja amma ba za a taɓa me. Ashe American nan da kuke gani da dalan nan da yake da petrol dalan nan da arzikinta nan duk ƙasashen Larabawa ne. To wannan muwalati, wannan alaƙa da ƙasashen Larabawa suke yi da Amerika, muwalati ne na musulunci ko na kafirci? To yawa ba bayyanawa? Ana magana, me yasa ba bayyanawa? Sannan malamai su fito a cikin ƙasashen nan, ko wanda za a kashe sai wanda za a me ɗaure. Daga wanda za a kashe sai wanda za a ɗaure a ciki malamai fa. Yanzu duk malamanmu nan da muka yi karatu a cikin suna can kulle. Amma sai ka ji wani ya tsallako wani ya je Saudi Arabia ya karatu ko Egypt, ya zo yana wani ga malamin shi can kulle. In an taɓa Saudi Arabia, in an taɓa Egypt, shi kan shi bai tsira ba fa. Ba ma bauta wa ƙasa, ba ma bauta wa mutane ƙabila. Wa muke bautawa? Allah. Kuma akan sunnan wa? Sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine sunna ta gaske. Saboda haka ku yi hankali, amma ba za su ci nasara ba. Domin duk lokacin kasan kamar wani wata raƙuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum an yi tsere sai ta wuce, sai wani Arabi ya zo da wani raƙumi, sai aka yi tsere abin nan musabaka, sai ya wuce raƙumar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mutane suka fara damuwa. Sai Annabi ce a'a, Allah ne ya alkawalin duk abin da ya ɗaga shi sama, duk abin da Allah ya ɗaga shi sama sai ya faɗo ƙasa. Ba ku gani 'yan dambe, in Muhammad Ali ya taso yana ta buge mutane, wata rana sai a samu wani mai ya buge shi. Mike Tyson ya taso yana ta buga mutane, wata rana sai a samu wani shi kuma mai kaɗe shi. Ba wani mutum da ke tsayawa sai ya kaɗe, ko menene sai ya faɗi. Saboda haka Amerika faɗuwa za ta yi, Isra'il ɗin mai faɗuwa za ta yi, sarakunan Laraba hawana duk faɗuwa za su yi, ba mai dawama cikinsu. Saboda haka mu yi wa kanmu addu'a ƙasanmu, domin halin da muke ciki mu ma bai gaza abin da ke faruwa a Gaza ba, bai gaza ba. Mu yi wa ƙasashen musulmi, Saudi Arabia, mu yi mata addu'an Allah ya ƙwace ta ya ba bayin Allah masu tsoron shi. Iran ita kuma Allah ya ƙarfafa ta, ya gyara mata aƙidar ta, ta yaƙi mutanen nan da aƙida ta tauhidi. Domin ba su sa tauhidi ba, su ba su nasara ba. Sai tauhidinmu ya fi na Yahudu, sai ya fi na Yahudu. Ai yanzu suke riƙe da abin da ya rage na tauhidin, ana yarda da shi Yahudawa. Domin an tambaye su waye ba ku kasa, su Allah ya ba mu. To kai waye baka Najeriya? Eh to. To kaga kun fahimta nisan da aka yi? Kuma rahma, akwai wani Falastini da na haɗu da shi, ya ce kafin wato An kama shan sa shi prison, da shi da mahaifin shi da duk mazan gidansu, domin Yahudawa sun zo suna neman bindiga, sai suka sami sun burne bindiga kusa da rijiya, suna da kayan da yake sanin ƙarfe, sai aka fito da ita, aka ce to ban hana ku ɗaukan bindiga ba, sai aka tattara su aka kai su prison. Shi ke gaya mu, ya ce suna nan zaune cikin prison, sai wani a cikin sai ce, a'a, muna nan kwana da kwanaki muna zaman banza, mu fara sallah mana. Lokacin da yake bani labarin, ya ce shekara 30 da suka wuce kenan. Ya ce tun da ya fara sallah wannan ranan, har yanzu bai bari ba, kuma kullum in ya karanta Kur'ani sai ya samu feji 5 ya karanta, feji 5 yana karanta, ya sauke shi a wata. Bas tambayar da nake yi nan, kama su da Isra'il ta yi da kulle sunan alheri ne gare su ko sharri? To zuwan Isra'il kan shi gaba ɗaya alheri ne ga alamul Islami. Da Isra'il ba ta zo ba, ko kiran sallah ba ka iya ƙasashen Larabawa. Ai domin ai nisa. An kai fa Egypt hotel da nadi wurin club, mace ta zo da brazier da me da pant, tana rawa gaban maza, suna shan shisha, suna shan giya. Ku duba Egypt 45, 1945, ku duba ka gani. Palestine 1945, Beirut 1945. Akan haka fa kuma duk mai musulunci kashe shi ake yi. Ya jama'a Abdul Nasir ya da su Sayyid Qutb, manyan malamai ya kama ya mai ya kakkashe su. Saboda haka da Isra'il ta doge ita Allah ya bata ƙasa Allah, sai muka ce to ai mu muna da Allah. Suna maganar Musa ko mu ce to ai mu muna da Muhammad. Suna maganar Taura sai mu ce to ai mu muna da me? To wai tunatar da mu? Su suka ta Isra'ila da mu. Saboda haka muna so mu samu galaba kan Isra'il, mu dawo kan tauhid. Mu dawo kan tauhidi. Shi yasa Hamas take samun nasara, domin suna da tauhidi. Duk inda ka billo ba ka iya sukan su. Ba 'yan shi'a ba ne ka ce 'yan shi'a ne, 'yan sunna ne. Sannan ba sa hayaniya, aiki suke yi. Jihad wa'idu lahum mastata'tum min quwwa ko iyaka wanda mastata'tum su yi qassam su yi menene, iyaka wanda za su yi suke yi, kuma majahidai ne. Ba yadda za ka kama su kan sunna. Domin Allah annabi ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati zahirin al haqq la yadurruhum man khazalahum. Suna kan addini na gaske, ba addinin a zo a sa alkebba, a zo wani abu ana maganin tauhidi tauhidi, amma ana muwalati da wa da kafirai. Allah shirya da mu.